Wannan shiri da muke gabatar, jerin shirye-shirye da muke gabatar muku da suna yadda za ka yi amfani da wannan manhaja ta Excel. Muna yin wannan shirye-shirye ne domin sauƙaƙawa masu yin amfani da wannan manhaja ta Excel. Wannan shirye-shirye zai taimaka musamman ga mutanen da ke aiki a ofis ko a makaranta wurin samun sauƙin gudanar da ayyukansu. Kamar yadda muka faɗa a baya, Excel takan rage lokaci da ake ɗauka matuƙa da gaske gurin gudanar da ayyuka. Yanzu za ku ɗan ga kaɗan daga cikin wasu misalai, kamar yadda muka sa a sunan aikin shine wani concatenate ko kuma autofill 1 and 2, concatenate shi ma 1 and 2. Wannan shine mun ɗauki misalin yadda musamman ma'aikata za a tara musu ayyuka na sunaye, kamar mun ɗan bayar da misalinsa a baya, amma za mu bayar da shi ta wata sigar ne. Sunaye irin first name, second name, sannan a ce ana buƙatar ga wani sabon template ya fito, shi kuma name kawai ake so, wato da sunan mahaifi da sunan shi, da sunanka da sunan mahaifinka ya zamanto sun kasance a guri guda, a column guda. So irin wannan mun bayar da misali cewa za mu iya amfani da autofill wurin gudanar da wannan abun ɗin. Kamar yadda muka faɗa a baya, yanzu misali wannan Muhammad, bari mu ƙaro screen ɗin nan. Muhammad. Ok, kamar Muhammad nan, first column Muhammad, sai muka gaya mata muna son a yi mana irin wannan column na gaban Muhammad, Muhammad, a haɗe su wuri guda. Muka yi Aliyu, so za mu ga automatically ta kawo raguwar, sai dai babu space. So idan ina son samu space, ya zan yi? Tun daga shi ta haɗe mun, za ka iya zuwa next sheet, wato next column, sai ka gaya mata tunda ta yi wannan zuban, kai kuma ka ce kana son ta raba ne, za ka iya sa column. Misali, abin da nake so a yi, so nake a yi Muhammad, Muhammad, sai kai comma, sai ka sa Muhammad. Haka kake son aikin ka ya kasance. Sai yayin da ka danna enter ka je na gaba, kun ga duk za ta yi su exactly yadda kake so. To sai dai da comma da comma kowanne. So yanzu idan kuma ba da comma kake so ba, kana son ka yi spacing ne, normal spacing, kamar yadda za ka iya haɗe column ɗin bayan wancan autofill, za ka iya amfani da wannan concatenate ɗin. In ka yi ka sa equal signs, misali wannan da formula za mu yi amfani, in ka sa concatenate, sai ka yi open bracket, sai ka je ka highlighting ɗin column ɗin da kake sa haɗe ma, wato wannan, sai ka yi comma, sai ka sa wannan, sai ka rufe bracket. In ka danna enter, gashi zai haɗe mana. So kamar yadda muka faɗa a baya, za ka iya haɗe cells ɗin kawai ka yi dragging, zai baka abin da kake nema. Idan kuma muna son space, kamar yadda wannan ya kawo mana babu space, idan kana son ka space, sai ka sa equal sign, sai ka sa concatenate, open bracket, ka buɗe bracket ɗinka, sai ka yi highlighting ɗin text na text ɗin farko da kake buƙata, wato wannan column ɗin, sai ka yi comma, sannan sai ka je ka yi a'a, shi za mu yi amfani da shi ba column ba ne, sai mu yi amfani da shi kuma, sai ka yi space, sai ka ƙara danna shi ka space, sai ka yi space, sai ka yi comma, kai comma, sannan sai ka sa next column ɗin da kake buƙata, next cells ɗin da kake buƙata, B2 kenan, sai ka rufe bracket ɗinka.
Rufe bracket, ka danna enter. So gashi nan mun ga rubutu ya fito mana very clear yadda muke son shi. Very clear, ba comma ba komai, amma ya fito mana tsarin rubutu yadda ya kamata abinmu ya kasance. So wannan shine hanya ta biyu da za ka iya yin amfani da wannan option na concatenate domin ka haɗe cells ko kuma text da ke different column su zamanto guri guda. Idan wannan bidiyo ya amfanar da kai, ka yi subscribing, ka danna notification button domin a sanar da kai duk lokacin da muka ɗaura sabon shiri. Ka yi liking, sannan kuma ka tura wa ragowar 'yan uwa domin su amfana. Mun gode, a saurare mu a fitowa ta gaba.